To sai wani Wato aljani da ni ban taɓa jin sunan shi ba ma in ba a cikin wannan shirin namu ba.
Sai na takwas.
Na.
Wanda kace sunan shi Basulu. Shi kuma wane da wani aljani ne Basulu?
Eh, shi ma Basulu wato sun yi zamani da Ifritu, ya yi lokacin Annabi Sulaimana.
Shi ma dattijo.
Yana nan dattijo ne. To amma Ifritu ya fi shi ƙarfi, shi ma ƙarƙarfa ne a cikin aljanu. Eh, da su ake shari'a idan lokacin Sulaimana ɗan Dauda, idan aka kawo ƙarawa ne ya mun kaza, su suke hukunta mutum su kawo shi gaban Annabi Sulaimana na hukunci ne, ya ce a muku hukunci, a tsige shi, a zana shi, a mishi bulala, a mishi hukunci da tara da sauransu. Duk Sulaimana ya musu wannan wa junansu, saboda su da junansu ma lokaci za ga ba sa shiri, wannan family na gaba da wannan, wannan na gaba da wannan. Abin ya samo asali ba wai ga mu ba ne, sai dai su suna da yawan da sun fi mu. So da aljani yanzu akwai mai shekara dubunne, 2000, sama da haka, bila adadi suna nan, wadda sun yi zamani, sun yi zamani, sun yi zamani, sun tsufa, sun tsufa, sun tsufa, ƙarshen sai su koma bangon duniya. Don suna mutuwa amma suna daɗewa. Aljani yana mutuwa amma yana daɗewa.
Na'am.
To kaji tarihin Basulhu kenan.
Amma shi ba shi da alaƙa da mutane.
Shi Basulhu yana alaka, amma yawanci wainan aljanu ne wadda suka daɗe.
Na'am.
Na'am.
Yawancin wanda zaka samu aljanu da suke shiga jikin mutane suke kuma cutar da su, zaka samu daga shekara 500, 700, 600, 1000. Su ne wainan suke shiga jikin mutane, da kuma masu shekara 100, 250, to su suke yawancin shiga jikin mutane suke cutar da su. Amma idan aljanin da ya riƙa ya riƙa,
Irin Ifritu da Basulu.
Irin su Ifritu da Basulhu, wainan dama musulmai ne, su ba sa cutarwa.
Na'am.
Yawa su sun koma ma can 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 bangon duniya.
Na'am.
Suna nan suna yi wa Allah ibada, suna jiran ranar busan ƙaho ko kuma ranar da ranar su zai zo.
Na'am.
Allah ya karɓi ransu.
To madalla.
To kaje.
To sai na tara wanda shi ne Kalla.
Na'am. To a aljani kalla akwai kalla. Kamar yadda na yi bayanin galla, akwai kalla.
Ce mace.
To kalla ita ce, kalla shine aljani kalla yakan iya sa wa mutum abubuwa da dama a mantuwa, kuma bayan mantuwa yakan iya shigan kwakwalwar mutum sai ya sa mishi rashin fahimta, fahimtar karatu ne, a fahimtar magana ne. Kaga mutum za ka gaya mishi fa mutum za a yi A to Z, amma sai an fita ce me aka ce, ya mamanta. To kalla yana yi da irin wannan damu, gefen kalla kenan.
Na'am.
Kuma kalla yakan iya haɗa kan mata da miji fitina, munafunci, kini bibi, atsi bambanci, ka gane ko? Duka wani ya tara su, mata da miji, sai da kamar mijinta a yana yayi waya da wata yanzu ko kuma a tana tare da wani, ka gane ko? To yana hara irin wannan. Kuma kalla yakan iya gaya maka wasu wasi, wasu wasin da zai sa ka shine ka yi sallah ya ga kamar baka yi ba, kana ji ko? Yin wannan aljani shine aljani kalla. Mutum ya yi sai ce ai tusa ko baka yi ba.
Ko kana ganin kayi kai ga Baka yi ba saura ɗaya.
Ko kuma kaga kayi bacci. Ko ga ka kira wani, to yakan iya sa maka wannan wasu wasu, mantuwa da sauransu, kalla. To amma wannan shi ma fa sai in Allah ya so fa.
Na'am.
Yau in Allah bai so bai isa ba. Akwai da kuma jaraba haka kwakwalwarsu take.
Ba zai kalle ka ba.
Wani haka Allah yake halittar shi, ko da kallan ko ba
Na'am.
Ko ba kallon.
kallan, a cikin jaraba ake.
Bare gane. Na'am.
Kuma gaskiya ba wani kurin Ubangiji jaraba ce, duk yadda za a yi sai dai a haƙuri. Amma kalla yakan sa mutum wannan shiriritan gaba gabo da kuma haɗa fitina.
Haɗa fitina.
Na'am.
Eh.
To sai cikon na 10 wacce ita ce Hindu.
Allah ya sa ka kalla kalle
To a ita Hindu, malama Hindu kenan. To a ita Hindu akwai aljana Hindu, kamar yanayin lokacin yaƙin Badar an tabbatar mana cewa akwai Hindu. Lokacin Hindu ita ne ta zo har ta karɓi musulunci baya daga bakin.
Na'am.
To akwai aljana Hindu. Hindu ita ma ta taso ne kamar da sarauta. Ita Hindu kamar ta ga za a cutar da kai ko aljanun da suka taso maka. Zan zo in ba da asalin aljanun da suke cutar da mutane sosai, sai mun zo mun samu lokaci, da wanda suke kawo ɗauki da ruhane. Zan zo in ba da su kamar mutum 200 ko ruhane 50, zan ba da misalansu.
A gane ko, ɗan jarida, saboda jama'a don su fahimce mu sosai da sosai, tunda yanzu ba lokaci. Saboda aka yi ta Hindu, ita Allah mata ƙira ce a kamar idan ta ga za a cutar da kai, ko mutumin da yake da baiwa, ko aka kama kurwan shi. Saboda da dama za a ga mutum bai gadon magani ba, bai kuma gaje magani ba, bai kuma an ɗora shi akan magani ba, amma sai kaga daga baya yana ba da magani. Akwai a nan Akurba, nan Akurba akwai da ake ce mishi Haske, Allah ya gafarta mishi. Haske maganin duhu ake ce mai. Lokacin Haske, duk mutumin da yake lafiyar jihar Nasarawa yana da labarin Haske. To ita shi lokacin aljana Hindu ya ma'amala da ita. Shi yana zaune ne ma a kofan gida, ta zo wucewa sai ta ga kamar irin ana cutar da shi a gida, a family, ga irin abubuwan da ake mishi binne-binne. Sai ta tashi mishi. Da ta shiga kan shi, sai shiga gida. Yana shiga gida sai fara tone-tone abubuwan da aka sa ta ya cire. Bayan ya cire su kurin, sai dai ka ji shi da ihu ya shiga gida. Gidan wannan sai ka ji duka pap pap, duk da ya ga maye kurin duka kurin ba shi, mayu sai fita. Ka gane ko? Mayu sai gudu. Haske maganin duhu ya rasu. Ka gane ko? Ya kai, ya kai, ya kai, sai zo yana ba da magani. Ta yi ƙarfin da tana bashi ƙarfi. Ka gane ko? Cikin ikuncin Allah, duk jinyan da aka zo sai ka ga Haske kurin da ya ba da taimako kurin sai ka ga an samu. Jama'a, idan maye zai zo mishi daga nan baki hanya, da kaga muke tsarin mu, kaga yanzu mu maye da yake yanzu zamanin mu ba duka ba ne. Idan maye zai zo, tuni za su a gaya mashi ga wace da wace da wane suna zuwa gurinka da kaya kaza da kaza. Aljani kai, aljani shedani ne malam. In ji aljani ya soka malam, sai kaga kaman mutum sai ya shirgegen sabo ma. Allah ka kiyaye. Sai su gaya mashi, to ana zuwa sai ka ji duka kuma pap pap, yana dukan mayu, a kunce nan, a yi wannan, a kunce nan. Haka Haske yi. Haske ya taɓa yin wani abin da mutane suka sha mamaki lokacin yana a Kurba, da aljanun suka tashi.
Ita Hindu.
Kana ji ko? Hindu da ta tashi a kan shi, Allah da ya fada rijiya, ɗan jarida, wallahi ba ƙarya ba ne. Haske farkon ma lamarin shi ke da ya fada rijiya, ɗan jarida, kaga mutum ka fada rijiya, to wallahi malam ya fita rafi ne. Kurin ya fito ne da magani a hannun shi, da a jike yake ya fito da magani. Kaga yanzu wannan da yawa wani zai imani shi zai ce ƙarya ne, amma mutum zai
Amma aljanu ai su
Wani zai ce yanzu ya za a yi mutum ya fada rijiya fita rafi? Wallahi malam, rashin sani. Ya fito rafi, ya fito da magani. Shine tun daga nan Haske yake ba da taimako, ya yi tashi har zamanin shi ya ƙare.
Allah.
Kafin zamanin shi ya ƙare kuma, lokacin mayago da akwai aikin da ya yi, wani inyamuri da ya zo gurin shi, wallahi ɗan jarida, Haske da ya mishi wani abu, ikon Allah, da mutumin ne ya tashi, Haske har sabo yi, in mutumin har sabo yi. Eh, me ce wai na small God with this o.
Subhanallah.
Ka gane ko? Har sabo yayi wannan magana, kalman da yayi shine Haske ya ce a kada ya sake ce mishi wannan magana, haramun ne, kuskure ne, shi musulmi ne. Ya ce to ai mu yan dan uwanmu ya gagara. Irin ka ga irin abubuwan da muke da ban mamaki, wanda za ka ga abin da zai gagara kowa, yanzu yanzu mutum a kawo shi shekara da shekaru, ka ga mutum ya warware a cikin mintuna 5 zuwa 10. Wannan hukunci ne na Ubangiji ba. In Allah ya ga dama ya lamunce maka, ko da aljanin ko babu, sai ga kurin albarka ya sa ma, shikenan. Kana ce wane yi kaza, Allah baka la, shikenan.
So
Ko mutum ne fa waya kai kace Allah ba shi, shikenan. Allah ya kaza, shikenan. Allah ya yi. Yan abin sun riga da sun amsa ko. Sau da dalili lamun cewa ce ta Ubangiji. To saboda haka kaje.
So kenan ita Hindu dai Tana fitowa ne ta nemi mutum ta shige shi don ya taimaka ma al'umma.
Hindu. Eh, kuma wani lokaci takan iya dan shiryar da mutane, ma'ana shiryarwa Allah ne, kar wani ya yanke daidai.
Eh, a ce zaki ya ce ita tana shirya, amma mu mun fahimta.
Ka gane ko?
Takan iya shiga.
Shi takan iya shigan burtu.
Ta gyara.
Idan mai neman maiman mata ne,
Rage masa.
sai ta zama mace budurwa ce, a yanda kake so, mai nono ne a kwance, mai jiki ne, siririya ne, fara ne. Sai ka zo kurin ce a ya baby, shiga mota mana. Ka shiga mota, can ana tafiya, Sai kaga kafan da kofato, ko kuma kaga ta canja, ko wuta a mota kaga ya ɗauke. To Hindu takan irin wannan.
Yawanci kan akan yi bayani.
Yawwa, Hindu takan irin wannan.
Aljana, wani ya ɗau.
Yawwa, ya ɗau aljana. To irin wannan Hindu takan iya yi a irin wannan da dama. Ko kaga mutum manema, to wani sanadiyan haka sai kaga ya daina.
Ta horar da shi.
Sai ta horar da shi. Wani kuma sai an zo ɗakin sai ta ɓace, ko kuma wutan ya ɗauke. Da an kai ga wurin mu'amala sai kuma ya ji jikin shi gaba ɗaya. To sai ta kulle ɗakin, ta kulle ƙofan, wuri ya duhu, ya rasa, sai ta dukan shi tukuna kafin ta bata ta tafiyanta. Wani kuma zai dinga ihu ne firkita, wallahi ga ta nan, wai wallah. An taɓa irin wannan wani a nan nan Kurkyo, nan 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 Kurkyo, ɗan jarida. Akwai aljanna Hindu tana fita shekarun baya, yanzu ne ta zo ta daina fitan saboda yanayin ci gaba da ake so da samu da addu'a. Ka san addu'a ba abin da ba ta kawar da shi. To takan iya fita hanyar Kurikyo a kafa, za ga tana tafiya, kana wucewa mashin, kaga ba ma hanyar mota bane, sai kana wucewa irin kalar matar da kake so zaka ganta, sai ta tsaya maka, a ya shiga mana, hau mashin. Tana hawa, shi da ya ɗauke ta ya ce mun an zo da shi gidana ne. Da ya ɗauke ta suna tafiya, a baby, ya aka yi, kin kyau fa. Ya ce wallahi da ya taka burki, wani nonon ta da ta taɓa shi sai ji wani laushi. Ya ce yana tafiya, ɗan jarida, yana tafiya na tafiya, kuma sai ji gaba ɗaya ba kowa a mashin. Ya leƙa kuma sai ga ba kowa. Ya dinga gudu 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 gudu, kafin ya dab da gari sai ta ce sauke na nan.
La
Ba sai je da mashin ba. Wannan fa Musa ne fa ya same shi fa, wani sananne ne Musa na da
Na'am, sananne.
Ba kiran Ba Ilaha illa an faɗa.
Kuchalo. Kuchalo ake. Da rasa magana Allah.
Da Hindu.
Musa Kuchalo ya gamu da Hindu, ka gane ko? Aka ɗauko shi a guje. Bayan gafa kan ya zo gida kuma yana ganin ta. Bayan yana ganin ta, ya ce mu matan shi ta rufe shi, ta ɗauki matashi ta rufe. Ya ce ta ɗauko katifan gado ta rufe shi, ta rufe shi, yana ganin ta. Ihu ihu, an yi hayaki ya gagara, aka ɗauko shi a guje. Ina buga hayaki sai da hayacin shi. Sai ake tambayan, sai ce ai ya ɗau wata ne mata ne a Kurkyo.
TikTok, barka da shigowa.
Gashi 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 gashi, har ga yadda ya yi akan suna soyayya, kuma sai bata ta bata mishi. Bayan ta bata can ta dawo mashin ɗin, ta ce ya sauke ta nan mana. Wani birki da ya kama shi da ya jefar da mashin, aka biyo shi da mashin. To kaji, a tun daga nan kuma ikon Allah sai daina neman mata, sai zama mishi hanya ta shirya, da yake hanya ta Ubangiji kowa da nashi gefe, ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu, har yanzu dai ana tare da Tauraron Zamani TV tare da haɗin gwiwar Alhaji Barki Shehu Sarkin Mayu TV, TikTok, Facebook, YouTube.